Da suke rayuwa ba su san ina za a je ba, kuma ba su san me ake nufi ba. Mun haɗa nan don ƙara jaddada manufanmu da manufar da ta sa muke rayuwa a yau, da kuma babban buri da fata mu sadu da Allah lafiya, mu je ranar zuwanmu in ya buɗe kayanmu ya ga abin da yake so ya gani. Dan kan mu je ko kan mutum ya je ya buɗe kayansa ya ga bai ga komai ba, ya ce ai na yi sallah da yawa, ya ce ai ban san ka ba. To ina kaza da na yi? Ya ce to na ruwana da wannan, ai ba ka zo min da code ɗin da ake buɗewa ba. Shi wannan code ɗin, billahi azimu, in dai baka je da shi ba, ba za ka shiga ba. Saboda ka kai ƙoƙari wannan lambobin ka same su, ka tafi da su, don idan ka ji tun kan ka je ma a buɗe ƙofa, wa'inda za su share ma hanya su ce da kai nan salihan, ce ranka ya daɗe, a huta lafiya, amma za mu dinga zuwa muna dawowa, ranar tashi kuma za mu zo mu ja ma gora mu tafi. To wannan shi ne babban magana mana. Wani irin al'amari ne da ita wannan rayuwa tamu da da yawa wallahi ba su san ainihin menene wannan abun ba. Mun taru don tabbatar mana da cewa a nan kowa ya san sunan Muhammadu. Wallahi abin da yake sa musamman wannan garin kuma muradin Allah kenan da ake rayuwa, duk inda za a shiga a hau tudu da kwari, a fada a tashi, a yi kwanan daji, amma babban muradi a tafi aji a gaya wa mutane, kun san wannan ko ba ku san shi ba? Tun a duniya maganar da ake kenan, kuma ita ce a lahira za a ce da kai ma ilmuka bi hadar rajul, ka san shi ko baka san wannan ba? To dama mu tuntuna a duniya tuni ma mun san shi. To shi kuma sanin sa kana nufin kurin a jama sunansa shine ka san shi? Ha, ina akwai wani abu halli a nan gurin yana nan. Idan wannan ƙofar bata buɗe ba, akwai sauran aiki. Ya mamayi wannan ruhin naka, ya shiga izauna, to shi kenan duk muradin da kake nema a gun Allah ya yiwu. Saboda haka musamman kuma abin da nake faɗa, wannan gari na Filato wani irin gari ne mai ban mamaki. Shi wannan garin ya haɗa kishiyoyin juna. Nan matattarar rijalu ne. Wannan garin matattara ce ta ma'abota ruhi waɗanda Allah ya ba su kashafi, suke tafiya kamar walƙiya a cikin halara. To akwai su a nan, nan wajen zuwansu ne, kuma akwai su a nan, zuciyarsu kuma tana son nan. To sannan masoyansu kuma akwai su a garin nan ba iyaka, masoyan waɗannan rijalun waɗanda Allah ya zaɓe su, waɗanda soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu da shi ta kuma dukkan ɓangarori ba. Manyan rijalan da suke wannan gari, da waɗanda suke son wannan gari, da waɗanda suke tasowa daga sassan duniya su zo wannan garin, Allah kaɗai ne san adadinsu. To saboda haka dole, yadda mai wata hikima yake cewa, wa kazal karimu idza ahalla bi baldatin sala mudaru biha wa qamal ma'u. Yace al'adar rijalu in sun sauka a guri, sun taka guri, ba za ka ga sawunsu ya baje daga gurin ba. Yanzu nan sawayen wasu rijalu ne ana da suka taka, zamani ya kasa goge sawunsu, sai gashi yanzu mun haɗu don wannan numfasawar ruhin nasu da kuma cewa su sun ci ƙwallo.
Da Shehu yake cewa ala bajalil muqtar duna suwa'ihi, ala bajalil mahmud ma asha aish. To nan mahabba ce ta tara mu, kowa nan a cike yake da soyayyar manzan Allah. Kowa nan masoyin manzan Allah. Ana ta faɗarsa a baki, ana ta faɗa, ana ta faɗa. Shehu yake cewa wa za a jabun kal'isi wal ma'u fawqaha tamutu zama amma tanalu sabila. Ce ka ga abin mamaki, abin mamaki, taguwa da ɗauke da kayan ruwa amma za ta mutu don kishirwa. To saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Wayannan mintunoni na wannan maraice ko wannan yammaci da za mu yi amfani da su don yin zancen Annabi, to ba don komai ba ne, domin manufar ƙaunarsa ta zo zuciyarmu, sansa wadda zai shiga. Idan ya shiga, to ka samu abin da ake kira ismullahi azam. Ai za ka ji an ce da Allah ka bani ismullahi azam, ko a ce malam wani yana da ismul azam. To kai a ganin ka a wani takarda za a je a yi ma photocopy a baka taka, wannan shine ismul azam? A shi ba rubuta shi ake ba, shi a takarda ma gaba ɗaya. Abinda za ka yi, zuwa za ka yi ka zauna tare da shi. Idan ka zauna tare da shi, sai an sakuwar wannan ismin sai ta zo ta same ka. Za ka ji shi tabbas ga shi a ƙirjinka, amma duk takardar duniya aka kawo ma ba za ka iya rubutawa. Wannan dalilin da isa waɗansu daga mazaje suka ce idan aka zo wajen shugaba da wata buƙata, ko wani makaho ya zo ce, ya Rasulallah, ka ganni nan tun da aka haife ni ban taɓa ganin hasken rana ɗaya, ban taɓa gani. To makanta ta ishe ni, shine na ce a ɗauko ni a kawo ni gurinka, ni dai kai min maganin makantar nan. Sai ce matso nan. Mai ruwaya ya ce na ga bakinsa yana faɗa wani abu, na ga yana furta wani abu. Wasu suka ce a'a, ba ɓoye yake faɗa ba, a fili tas zaka ji ya faɗe shi, amma duk ƙarfin sanin ka ko mala'ika ne kai ba za ka haddace wani abu saboda ƙarfin sirrinsa. Ce na ga yana bakinsa yana motsi, ina tasarrufi da wani suna da ya busa a nan, ya busa a nan, sai ce buɗe idanka. Kuma fagila koma ce din daga ido a buɗe amma ba a gani. Aka ga ko likita nan wajen Sidratul Muntaha ɗinsa kenan ba zai iya tsallakawa ba. Da ya an ya ga haka glaucoma ta rufe, sai ce to ka je Allah Allah, haka za ka mutu. Amma da aka je nan, kaga da ya busa a nan, ya busa a nan, sahabi ya ce na ga ya faɗi wani abu, amma yana busan nan shikenan kawai sai ya ce yanzu kana gani? Sai ce ina gani. Ce ya kake gani? Sai zama abin da ya nuna ina gani, duk wani sahabi da yake gun baya ganin wannan abu, saboda wani ƙarfin kuwa da aka baki, saboda sirrin hamdu. Kaga za ka sa Muhammadun nan, kamar abin da Sharu ya faɗa, wannan sunan ya kamata mu da muke son wa'annan rijalu, ya kamata sunan nan ya zama yana da wata manzila a gurin. Ya kamata sunan nan mu tsaya mu sanya sunan nan yake kafin ka matsa gaba, ka tsaya ka san wannan sunan na shugaba ya yake, kai masa salati har idan ka ya zama yana ganin sa da idan yadda Allah ke so a gan shi. Yace a gabanmu sai muka ga ya dawo ina gani tas, ba abin da ke ɓuyan mar. Idan Abu Huraira ya zo ya ce ya Rasulallah, idan ka faɗi magana gigicewa nake saboda daɗinta, ina so in haddace ta sai in kasa, in na tafi yin manta. Mantawa kake? Ce mantawa nake ya Rasulallah. Sai ce to ciro mayafinka ga lulluɓa ka shimfiɗa ni. Ya ciro mayafin, sai ya haka ya kama wani abu a hannunsa. Kaga dai a haka ya ba komai ko? To akwai komai. Sai ya kama wani abu sai ya sa mana a jikin mayafin, ya Ya zuba haka, sai ya kuma kama wani abu, sai ya zuba masa, sai ya kuma kama wani abu, ya ce to wannan ya ishe ka, ɗauki ka lulluɓa, ɗauki ka lulluɓa. Shi kenan, sai ya ɗauka, sai ya lulluɓa da shi. Daga nan sai Abu Huraira, takensa ma shine zakiratu asarul wahayi, shine kwamfutar zamanin Annabi. Yace ko kasuwa zan shiga sai in haddace labarin kasuwar, saboda an samar wani abu. Imamu Ali yana gida aka saukar da aya linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya, uzunun wa'iya. Sai da Imamu Ali ya zo, sai manzo Allah ya ce an saukar da aya ɗazu, linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya. To yanzu uzunin wa'iya din na baka, shikenan. Sai na Ali sai ya dinga cewa saluni saluni, shine mai taken nan, ce ku tambayan, ku tambayan kafin in mutu, kar ku yadda ba duniya ba ku tambaye ni ba in tafi ba ne ba ku an safan bari ba, saboda uzunin wa'iya. Yace domin na san abubuwa da yawa, har ma yakan ce na fi sanin lungunan al'arshi sama da lungunan Madina, saboda irfani ma, saboda in an jingina da wannan shugaban gagara ake yi. Haka kawai zaka ji Allah yana cewa walillahi izzatu wa lirasulihi. Wannan walil mu'minina da kaji, akwai wanda ake nufi mana, ba kowa da kowa ba ne a ciki. Wannan izzar sai shugaba mana. Saboda haka babban abin da yake tare da mu yanzu, mu so shi, domin mu a fahimtar mu shugabanmu ba tarihi ba ne na jiya. Da yawa waɗansu suna ganin tarihi ne ya wuce, ana ta karantawa. To wannan ba su san komai ba. Manzo Allah ba tarihin jiya ba. Yanzu aikin da yake ma ya fi na jiyan ma, domin ai kaga wancan shi sai da ma ya ce kawo in bushe maka wannan makanta, ya bushe masa nan, ya bushe masa nan. Amma Faɗi mata almahi ita zuwa ta riƙe bangon ɗakin mako ta ce Ubangiji don mukamin na cikin ɗakin nan, makanta likitoci sun ce ido ya mutu, to amma wanda yake cikin ɗakin nan nake so ka duba ka buɗe min gidan nan. Ai shikenan, sai ga Faɗi mata almahi ta saki ɗan jagora ba da tafi, ka gama aiki, ido ya buɗe yanzu. 2013 nan kwana-kwanan nan aka yi wannan shiga. Wani ɗan uwa ya zo ya same ni, na gaya wa mutane, ya zo ya same ni, ya ce sanda ya ji wannan kisa da na faɗa, yana kwance a kan shimfiɗar jiya, ƙafarsa ba ta taku ba, ba iko ita ka ƙafarsa. Duk wani asibiti an je ana dudduba masa menene a jikin ƙafarsa, ce sun ce lafiya lau, amma dai tafiya ba zai yi ba. Saboda haka sai ya ji magana faɗin wata albahi, yana ji kashi gari ya sa aka sai masa tiket, aka nemi biza, shi ma can zai tafi. Wai ni kuma bai gaya mun ba. Ya je sai tiket ɗin na aka tafi, ya tafi Madina. Ya je ya zama shi a nan filin ma ya zauna, ba ma wai cikin inda ita sai da faɗi mata shi a nan waje. Ya Rasulallah, an gaya mun ka yi wa faɗi mutu, ni ma ga kafata ya ka ji fa, yadda kafata ba ta takuwa, ba san kuma me a ciki ba, ka taimaka mu. Tana tsaye kurin haka. Yace ba a yi sakan biyu ba sai ya ji kamar an tsira allura ciki. Shiru. Ya ɗauka ci gaba za ta yi da ciwon. To dai yana zaune wajen rabin awa, da idafa inda yake jin bala'in ciwon, sai ya ji babu wannan ciwon. Sai ya ɗan matsa da ƙafarsa, ko dai ƙafar tana nan a yadda ya santa, sai ji babu. Ya matsa gaba, ya ji babu.
Ya taka kafa, an sallame shi. To kaga wannan kaga ba tarihin jiya bane, magana yanzu ce, magana yanzu ce. Na shugaba farko, zuciyarmu tana yin ansa kuwa da shi, tana majajjawan nan da su waɗanda suka zauna tare da shi suke ji a tare da su. Saboda haka dalilan haɗuwarmu a nan su ne sai mu haɗu don ƙara yin cappa a gare shi, don ƙara soyayyarsa, don jin cewa me Allah yake nufi da shi. Da yawa waɗansu, wallahi tallahi, kawai baƙaƙe suke karantawa, wallahi baki yake karantawa. To da ka san mahimmancin baƙin ma da Allah yake faɗa, to da an samu sauƙi. To shi zancen na khaliqun ma baka san shi ba, to ta ya za ka gane me yake nufi da annabi? Sarkin da yake in ya faɗi kalma ɗaya take gagara hankalin bayi. Kalma ɗaya fa, kalma ɗaya, ya faɗi sunan abu kurin ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. To billahi lazi ko zaka mutu ba ka ƙare ilimin da yake jikin raƙumi ba, saboda ya ce ka je ka duba raƙumi yadda na yi, ka ga ayoyi. To wannan ayoyin da ya ce a je a duba, ko za a busa ƙaho ba za a ce yau an yi gama gano sirrin jikin raƙumi ba, saboda kalmar nan ƙwaya ɗaya tak. Shi ko shugaban mu fa malam, shi gabaki ɗaya ƙur'ani ma zancensa yake. Wa katub lana fi hadhihi dunya hasana inna hudna ilayk. Qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lil ladzina yattaqun wa yutuna az-zakah wal ladzina hum bi ayatina yu'minun allazina yattabi'una ar-rasula. Malam, kajin da fada take masa kira, allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiya. Ka san kalmomin nan uku? Za malamai, wallahi tallahi, iya wannan baƙaƙen ba su ne mun ta. Ka je ka yi salati da yawa tukunna, la ilaha illallah ta ratsa zuciyarka, ka zo ka karanta allazina yattabi'una rasula annabiyya al'ummiya. Me Allah ke nufi da wannan? Shi ne shugaban mu fa Allah, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. An gama da wannan gurin iya nan, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Ilimin ka ya ƙare, ilimin duniya zai ƙare a nan gun, ba gane kaso 1 cikin miliyan ba. Sai ya matsa gaba yana ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Nan ya haɗe ga baki ɗayan ilimin shari'ati fi zahir wal baɗin, ya ce shine annabi ne ke wannan, ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Sai ce kuma wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Nan kuma duk maslahar rayuwar duniya shugaba ya haɗiye ta. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wallahi tallahi malam, mutane gaskiya fi sabilillah akwai ƙalubale a gaban mu. Wallahi tallahi akwai ƙalubale a gaban mu. Kuma kowa ya tsaya isan cewa shi kaɗai ne fa ita hu, kuma ka san kai kaɗai za ka koma. Ka zo hafifan, to yi ƙoƙari ka koma sakila. Ka zo ba komai, to Allah yana so me za ka taho da shi, da me za mu koma a ranar tafiya? Kuma kowa ya san ranar tafiyar nan tana nan, tana nan. To da me za ka koma wa Allah? To ka koma masa da abin da yake so a koma ma. Allazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Ban ga yadda za a yi ranar da za a fassara wannan ayar a karatun tafsiri a yi ta a wuce har a shiga wata ayar a ran nan ba. Magana ta gaskiya ke. Wannan ayar Kafin ka fassara ta ma, ka je ka yi halwa tukunna, ka yi halwa, ka yi salati, ka yi salati miliyan, ka nemi haskensa tukunna, ka dawo fada Allah ya gaya maka cewa wannan annabin sunansa ar-rasula annabiyya al-ummi allazi yajidunahu maktuban indahu fil tawrati wal injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Shi Allah ibawo komai. Muna magana da cewa laraji ne ya ce shi shugaba duk abin da ka sani Allah ya bashi. Ko me in dai na Allah ne, in kana neman abin gun annabi za. Abu ɗaya ne tak bai bashi ba, a ce shi Allah ne, to bai bashi wannan. Shehu Ibrahim yana wa ma waladar Rahman, a shi Allah bai haihu ba. Idan kakka ji ana wannan zantuka, wasu irin asararai ne na wasu sirrin halara. Sai ke cewa wani lokaci yakan ce da ni, in kana so sanin annabi ya tabbata a gare ka, to yadda za a yi shine ka ɗauko kwano ka zuba garwashin wuta a ciki. An ka zuba garwashin wutar, ka ɗauko fiya wuta mai sanyi ka zuba a ciki. Fiya wuta ina nan yana sanyin sa, wuta tana nan tana zafinta. To in dai ka haɗa su a kwanan nan, kowa ya tsaya akan aikinsa, to antal arifu billahi, to ka san Allah. To yaushe za ka kai wannan mukamin? Eh, ka zuba garwashin wuta yana ci, ka zuba fiya wuta mai sanyi ina sanyi, shi fiya wutan yana ƙara sanyi, wannan ɗin yana ƙara zafi a cikin kwano guda ɗaya, kuma su zauna lafiya. Zai yiwu? To ana yi kuma. Sai dai ka nemi hanyar da za ka yi ɗin kuma. Bare kuwa, haka ne, haka ne. Domin ai Kamilu Zati ya yi sallah, da yi sallah azhar da aka yi raka'a biyu, sai yi sallama, sai yi sallama, assalamu alaikum, kowa yi sallama, kowa sai yi sallama mana. Eh, kowa yi sallama mana. Shi yanzu ya daina ya tashi ya tafi gaban masallaci, ya dafa al'amudi, ya Rasulallah, a ƙasar sa wanda Allah ya ce sanu ƙuri'uka, to ya za a iya manta kuma? Eh, wasu masana a nan gurin aka dinga kwarfe kafafuwan masana masu ilimin da sun fi ƙarfin a ce su profesoshi ne na ilimi. Amma a nan gurin saboda shugaba malam lamarinsa, sai suka dawo 'yan naziri malam. Wasu suna cewa yana sane mai sallama don ya koya wa mutane ilimin, idan an zo a baya mutum ya yi mantuwa ya gyara sallarsa da wayannan sujadu guda biyu. Wai yana sane i sallama. Aka ce ina hankalinku yake, ba ku da hankali ne ku? Yana sane Allah ya ce ai hudun, shi kuma ina sane i biyu don wani dalili ba zai yi ba. To in haka ne, ya aka yi mantawa yayi? To ba zai manta ba shi kadai, tun da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, ai bai taɓa furuci kan haka kawai i faɗi magana ba. Numfashinsa Allah ya ce sai dai mai izini zai yi, ko ƙwaya ɗaya ne. To ya kuma balle har ma i sallah raka biyu, wai kuma a ce wai iyaka abin kenan. Bisa shugaba kaji shehu yana cewa wannan shugaban da kake gani wani fili ne da yake sa tsofaffin dawaki su faɗi su mutu ba su je ko ina ba. Alƙali Iyad ya ce shugaban nan da kake gani wani irin daji ne da tsayin kaɗa in ya shiga kan ya je ko ina zai faɗo ya mutu saboda zurfin samana. Ba san annabi ba, mai san shugaba ba. Zai sa mu haɗu mu girmama shi, mu so shi, ko ka gane ko baka gane ba, kawai ka ɗauki hanyar girmama shi. Magana in ta zo ka san ta dace da shi ko bata dace da shi ba. Shi babban muradin Allah a kansa shi ne a girmama shi.
Kawai wannan shine yankan hanzari ga dukkan wani makhluki da yake doron ƙasa. Shugaba abin girmamawa ne, ba shi ike bin wai karatu karatu ne zai nuna maka in karatu ya sauke darajarsa kai ma ka sauke ba. Wannan ka shiga uku. A shi karatu Annabi yake yi ma bin sa yake yi. Da kaga an je wani gu baka gane manzilarsa a gurin nan ba, yi haƙuri ka tsaya, kakka ɗaga ƙafarka, kakka yi gaba, don ka a tarwatsa mutum yanzu yanzu. Eh, shi ne abin tsoron yanzu a wannan lokacin namu, blocking ɗin rawukan waɗansu Allah yake yi, amma ba sani ba, sani ba. Su a zatansu ƙara ƙaimi ma suke yi, nan kuma kullum cikin rijiya suke shiga maimakon su sama. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji bai ba da dama ga wani makhluki ko kuma ya ba da wata dama ta sakan ɗaya idan matsayinsa ya ɗan sunkuya kamar sakan ɗaya ba, bai taɓa yi a taɓa ba. Bisa jama'a, kun ga hanyar salatin nan da muke riƙe, carbunan nan na hannu, to ka yi ƙoƙari ka iya jan su ƙwarai, ka yi ƙoƙari ka kama yawan salati ga Annabi, kuma ka kama harshenka, ka iya harshenka. Ba a samun hasken Annabi idan an saki harshe abin da yake so. Ba a samun hasken shugaba idan an saki harshe ya faɗi abin da ya ga dama. Sai an bi shi a sannu, ba a yi masa garaji, ba a yi masa garaji. Lamarin shi sa ya faɗa a hadis, ya ce: ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fi dunya wal akhirah. Ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fi dunya wal akhirah. Manzo Allah a hadisin ya ce, in kun ga dama ku je ku ɗauko ayar da Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan kalmar billahi la illa wa haƙiƙanin ta sai dai Allah. Eh, Allah da ya saukar da wannan ayar a kawo wani abu nan. To an da kyauta da ai haka wasu ba su ji ba ko? Eh? Me za a yi? Me za a kunna? To ayi ko suke yawa.
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
To saboda haka, alhamdulillah, muna godiyar Allah bisa karamcin da ya mana. Allah ya karrama mu. Eh, ka tsaya ka yi tunani sosai a rayuwar nan, wai da wa Allah ya haɗa ka, waye ka jingina bayanka da shi? A ga nan ba shakka an san mu, ita ce fa in tas'aluni an habibi wa mazhabi jawabi rasulillahi ina ujibu. Eh, fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairi fa ghairu rasulillahi laysa li ta'lama. To wannan shine taken, kuma shine abin da muke so, kuma shine abin da muke so mu rayu da shi, shine abin da muke so mu koma da shi. Ba yadda za ka tafi lahira, ka je lahira wurin Allah, kuma ka je bai ga shugaba ba, kuma ka samu cewa wannan ba za ta yi. Ya Allah ya kaddara cewa komai ina gurinsa, kuma shi aka bawa, kuma shi ya riƙe, kuma shi ike rabawa. Wa inna ma ana qasimun wallahu ya. Mutane kaga yanzu ba san wannan ba, su san kasimu ba. Su sun ɗauka kurin iya harafin ne kurin.
A ce kaza, ce ai ba shi da wannan. Baka san damar da take hannunsa ba. Sai dan ma karatun ne ma gaba ɗaya Allah ya sa wa mutum bulu a idonsa. Nan fa gashi nan hadisi. Ya Rasulallah. Ya Allah ya ce na'am. Ya ce kad asabtu hadda. Na fa jawa kai na fa haddi za ka sa a min yanzu. Me kai ce zan gaya maka. Amma wallahi sai an min haddi yau. Haddi ƙwarai wanda na yi ya kai mukamin haddi za su yi man yanzu. Sai to samu ko ka zauna. Da i zauna sai aka yi sallar, sai aka yi sallah azhar. Da aka idar da azhar din ya zo tambayi shugaba, ni ne fa mai laifin, kai ne za a yi wa haddin? Ya ce i. Ce a lasta kar sallaita ma'ana, ko ya ce awa lasta kar sallaita ma'ana, ba kai sallah a bayana ba yanzu? Ce a da ni aka yi sallah ba. Ya ce to an gafarta maka. Yaya kuma? Eh, kaji fa an gafarta ba, na yadda ba komai, shikenan ba komai. Mutane ba san shi ba. Kuma shi ma waɗanda suka san shi, Allah ce kullum yan kaɗan ne. To kakka yadda ka tafi baka shiga cikin yan kaɗan din. Kullum ka ji Allah yana wa kalilan ma, to yan da'irar shugaba ce za su da yawa, domin su mafi yawa sikelin mutane gama gari ake so a ɗora shi a kai. Shi kuma ba haka yake ba, ba haka yake ba, ba haka yake ba. Kowa nan da ya je yana cewa wa azwajuhu ummahatuhu, matan annabi iyayen duk mummunin da yake duniya, matan annabi iyayensa, ko ba haka ba? In dai mutum kana raye a duniya mummuni ne kai, to matan manzon Allah sunanta ummul mu'minina, ko? To ka taɓa jin an ce shi abul mu'minina ne? Eh, ai cewa ma Allah yake ma kana Muhammadu aba ahadin min rijali. Kan ji wani ya ce shi baban mutane ne. To ubangiji ai ka ce shi matansa duk iyayenmu ne. Kwarai, to in dai matansa iyayenmu ne, ai shi babanmu ne. To ba baban ku ba ne. To ma kana Muhammadu aba ahadin min rijali. Kaji fa? Walakin Rasulullah, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Kishin sa Allah yake yi, yasa ba kowa ne yake samun sa ba, kishin sa yake yi. Ita kanta wannan ayoyin da idan ga korowa, me ya faru? Kurin fawaye gari ake ana cewa Zaidu ibn Muhammad, ko Zaidu dan Harisata, ce dan shugaba ne. A abin da dama ana yi kuma idan tsakaninka da yaro ne biyayya ne, ko ba ɗanka ba ne, ka ce yau wani na mai da shi ɗana, shi kenan ya ci gaba da biyayya, kai ma ka ci gaba da kyautata mai. To abin da ita ho yana tafi ana yi lafiya lau lafiya lau, malam fada Allah ya tafi ana cewa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu dan shugaba, Muhammadin ne baban wani. Allah ya wallahi ban yarda ba. To da a ce abin ba mai ban tsoro ba ne, da kawai sai ya ce da shugaba daga yau kar a kuma cewa Zaidu ibn Muhammad, a dinga cewa Zaidu ibn Harisa, to shikenan an gama magana. Amma da fada Allah ta tashi don ta firgita duniya, malam me kaji an fara da shi? Ce ake ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, la hawla wala quwwata illa billah. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya kai wannan shugaba. Malam, malaman tafsiri da suka zo nan suka ga wannan ayar, za ka yi fassara nan gu? Kana fassarawa Allah zai karera ya ka. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Saboda so fa yake kurun ya ce karin kuma jin an ce Zaidu ibn Muhammad.
So yake ya zo gurin da ake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim yayi gaskiya yake cewa fa sha'anuhu sha'anun aji, sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam sha'anun aji. Ran da duk ka ga baka ga mamakin nan baka tsaya, wayanda suka san gurin su gaya ma gaskiya. Duk ran da baka ga mamakin shugaba ba a cikin komai, billahi la illa huwa, ka saurara, baka san shi ba. Ka tsaya waɗanda suka sani su gaya ma. Yawwa, saboda haka farin ciki ya tabbata a gare mu, farin ciki ya tabbata a gare mu. So shi, girmama shi. Yan uwa, kamar yadda na faɗa a farko, garin Jos guraben ƙafafuwa ne na rijalu, kuma zuwansu wannan gari zai bar ko ya bar gurbi wanda har abada zamani ba zai shafa wannan gurbin ba. A bashi abu, kawo samu guri a muhimmi da daga nan. Allah ya sunansa.
Shi ne ka taɓa cewa aka yi waje gidan shi lokacin karatun hadisi.
Na'am. To alhamdulillah, kun ji, kun ga gaskiyar abin da nake faɗa, cewa kun ga shehu na Annabi ko shehu malam na Annabi, wanda kuma su ne maɗauka tutar Sidi Abdulkadir a wannan garin. Yasa na faɗa na ce itar Jos garin rijalu ne, bayan Allah. To kuma kun ga shaidan magana ta, kuma kun ga falakin da ake tafiya da abu ɗaya, mashhadin da ake tafiya a kai da abu ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkarsu, Allah ya ba mu albarkarsu. Yasa na faɗa ita da'irar shugaba akwai waɗanda Allah ya zaɓa su ne 'yan wannan da'irar. Wallahi akwai wanda duk abin da zaka faɗa ji yake kamar wani yare kake, baya ji. A maganar shugaba, sha'anin Annabi wani yare ne, wata duniya ce, sai masu jin wannan yaran su ne wanda suna zaune, duk abin da ya fito yana shiga ya zauna. Yanzu da za a kwashe ku a kawo waɗansu, an ce ni in faɗi kalma ɗaya ma ba zan iya ba, ba zan iya ba, dan ba za su karɓa, su gane ma me ake faɗa ba. To saboda haka godiya Allah ta tabbata a gare mu. A ƙarshe dai ina gaya mana cewa soyayya Annabi tana barin gurbi a tare da ɗan adam. Ba yadda za ka ce kana son manzo Allah kuma wannan soyayya kawai sai da a wasu suna ba za a ganta a tare da kai ba, wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wani abu na duniya ma izo ya same ka, da an ganka a dinga ganin wannan abun, ballantana wannan sirrin da shi wanzaje ne a tare da kai. Eh? Dole ne son shugaba idan ya zo zuciya, shi yana cewa maha hubbuhu hubba siwa inna hubbahu matawar sakan fil qalbi yanfi siwa jahara. Eh, in dai san sai zauna da gaske, to zai sa kilina goge komai, saboda shi shine akramul khalqi ala idlaq, shine mafi girman halitta Allah bisa yawaitawa. Musa a bisa shari'arsa cewa a san matsayinsa, hatta a hadisansa zaka je na gaya mana anna Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-mahi allazi yanqul lahu bil kufra. Ko ce ni ne almahi, in dai kaga an daina yi wa Allah shirka, to ni aka sa a gurin. Kaji fa, ce wa ana al-hashir, kuma ni ne Hashir. Me Hashir?
Ce allazi yuhsharun nasu ala qadami, wanda duk wanda zai je filin alkiyama to ni ne uban taro a ran nan. La haula wala quwwata illa billah. Shine yuhsharun nasu ala qadami, yaga an taho da kwantena 70,000 ta yan wutar jahannama. Ce ina za a kai su? Ce jahannama za a kai su a zuba su. Sai ce a kuma da su aljanna. Sai yaya kuma za su ce ba su yarda ba? Ai shi ne hashiru kenan, aikin hashiru ne a nan. Eh, sahabi ya zo yana kuka, kukan me kake? Ji ne ana cewa ranar alkiyama ta za'u kullu zati hamlin hamlaha wata ran nasu sukara wa ma hum bi sukara. Ce to wannan azaban ni ba zan iya da ita ba ya Rasulullah. Kace to me kake tsoro? Yace so nake ni yanzu mu yi magana da kai yanzu, ba zan iya ni kawai yanzu mu yi magana cikakkiya yanzu wacce za ta nuna ni ba ni a wannan bala'i. Allah akbar. Kaga abin da ya ce masa, sai ce ice da shi karfa alti, ya ce na gama an yi ma. Sai ce a ai to na ji kayi mun, amma ranar taro ce fa, a daidai na za mu haɗu, inda za mu haɗu nake so, ranar taro ce, in je ban ganka ban shiga uku, ya zan yi? Ka gaya min inda za mu haɗu. Ba malam, saboda cewa shi ne hashiru, kaga sai ba shi bayani. Ya ce ai a guri uku za ka neme ni. Farko ka neme ni inda za a sa siraɗi, inda za a kawo mizani, kowa ana auna aikinsa da mai kyau da mara kyau. Ka jira ni in zo nan gurin, ka ga idan kayanka ba su cika ba. In ya to banda nan fa, ya ce sai ka jira ni a wajen da za a ce ka hau siraɗi. Ka hau siraɗi, ramin jahannama ne fa malam, ramin jahannama ne. Yanzu daga masallacin na a sa ma falanki a ce ka hau nan gidan, za ka iya? Ba za ka iya ba. To can kuma ba haka ba ne, silin gashi ne. Allah yana wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya hau wallahi, in ji Allah. Shugaba ce da shi a nan gun, idan an gama komai na kama bai cika ba, to ka jira nan zo gurin ka gani, ka ga in baka tsallake siradi ba. Ai to banda nan fa, sai ce ka jira na ƙofa aljanna, jira na. Ah to ai ita ma ƙofa aljanna kowaye sai ya tsaya ya jira shi, dan a ceto da zai yi, kalolin ceton da zai yi, ai yan aljanna suna nan, su ne ma fagen ƙarshe, sai ya cece su. Ko annabi ne kai ka taho, sai to gashi nan ni dan aljanna ne, ga takarda ta. Sai to shiga. Ki ta rufa take, za ka iya buɗewa? Sai ba zan iya ba. To samu gu ka tsaya, samu gu ka tsaya. Billahi lazi wannan jiran komai mukamin ka sai ka yi shi, za ka jira zai zo tukunna, sai an gama haɗuwa gaba ɗaya. Yan aljanna ba abun da suke buƙata irin su ji an ce gashi nan ya taho. Shi ko bai taho ba tukunna, eh zai taho dai. Sallallahu alaihi. Wasu ka ce wannan ma ai shine ma al-maqamul mahmud. Na wannan shimfiɗa ce, ba a zo maqamul mahmud ba. Zai taho shine fa duk hashiru kenan fa, allazi yuhsharu nasu ala qadami. To wannan yuhsharu nasu ala qadami faɗin ta Allah kaɗai ne sani. A zo yan aljannar ana ta jiran sama, to zai zo ya ce ati babal jannati, sai in zo ƙofa aljanna, gabansa mala'iku, bayansa mala'iku, sannan a kusa da shi fuqara'ul mu'minin suna nan. Fuqara'ul mu'minin haka ya ce, fuqara'ul mu'minun, fuqara'ul mu'minina suna nan. Su waye suna nan dai? Kar ka yadda baka shiga nan gurin. Allah ka yi ƙoƙari kar ya rabu da zuciyarka, ya zama tsakaninka da shi akwai silke na mahabba wanda kuma kowa bai sani ba sai Allah, ba da'awa ba komai, wannan tsakaninka da shi ne. To za ka wayi gari ka ganka cikin fuqara'ul mu'mini. Ranar kiyama su ba za su tafi bakin ƙofa aljanna ba, a suna nan a tsaye suna jiran sa ya gama duk abin da zai yi. In ya gama zai zo ya hau buraka, Za su kewaye shi, ya ce to kuma tafi. Wannan tafiyar ina zancen wani sana'i a nan gurin? To za su taho, in suka zo kowa zai jira wannan gurin, zai ga ƙofa aljanna abu a rufe, ba ƙofa, ba hanya. Masana suna cewa bakin ƙofan ma duk halitta Allah ba mu iya taka wannan gurin. Shi kadai ne zai iya zuwa ya taka gurin, wannan gurin da aka tanada, domin ba masanin kiɗin da zai samu damar ya je tsaye a bakin ƙofan ma, balle har ya buga ƙofan ma a ce a buɗe. Saboda haka in ya ji shine alhashir ke wa ana alhashir allazi yuhsharu nasu ala qadami, ce wa ana alaqibu, kuma ni ne alaqib. Me alaqibu? Yace allazi la nabiyya ba'di, wanda ba in na zo an rufe kyauran nubuwa gaba ɗaya. Cewa an rufe kyauran nubuwa, duk martaba da wata kamala an gama da ita tunda ya bayyana. Yasa kaji Allah yana faɗa: lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Mutane ba sa jin yaran da Allah yake gaya, ba sa jin magana Allah, kunnen kashi ne da mutane. Allah yana faɗa kullum suna cewa ba sa ji. Allah ya ce duk mai kafirci wanda yake haɗa Allah da wani shine allazina kafaru, ko lam yakun allazina kafaru min ahlil kitab wal mushrikin, duk ɓangarorin biyu Allah ya ce ba za su daina haɗa Allah da wani ba. Ya ce hatta ta atihumul bayyinatu, sai bayyinatu ta sai bayyinatu ta bayyana. To wace ce bayyinatu? Ya ba wani abu ne, rasulun min Allah, ya shugaba ne kawai, ya rasulu ne zai zo min Allah, amma daga Allah yake ko. Amma da Allah zai wani yaran kuma ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kaji kuma yanzu ba min Allah ba ne, min anfusikum ne. A nan gurin akwai aikin da zai yi, in ya fita daga wannan ofis din ya koma rasulun min Allah, ko mala'ika ya sa masa ido ba zai gane komai a nan gurin. Ya rasulun min Allah ya tulu suhufan mudahhara fiha kutubun Qayyim. Sai aka ja baki aka shiru da kan, saboda mashahidunsa ne masu ban tsoro. Wannan siffofin da kake gani ya bayyana da su a duniya, ita wannan siffar tasa kullum a cikin canja ta Allah yake. Matakai ne, martabobi ne iri-iri ga sunan da suke shiga junansu. Allah ne ya bashi yake so kuma wai ko bayi kun gane me na baku? Haka kawai zaka je na ci laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasula. Ko mu ne ku shiga hankalin kun san abin da na baku kuwa? Inda na ga dama fa ba zan fito da shi duniya ba, sai in bar shi a fada ta ai ta zancen sa kurin kwa haɗu da shi a filin kiyama. Amma sai na yadda nace ya fito, ya fito duniya ku gan shi da idon ku. Allah ƙara masa tsira da amma Allah ƙara mana son sa. Lokaci yayi, saboda muna fatan Ubangiji Allah ya sanya duka abin da muka faɗa ya zama wani wasila ce da taraki zuwa zuciyarmu ta ɗauki hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam. A shi mai wannan gida, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan kaga mazaunin maulan mu Shehu Abdul Fatih. Yanzu su kansu wa'annan rijalan ana gaya ma irin halayensu na rayuwa, malam ka iya da su? Eh, ka iya da su? Ba za ka iya ba. Kana jin abubuwan da suke yi na tsananin ƙaunarsu da annabi, halayen da suke gamuwa da su, da Allah ka iya da su? Yanzu akwai wani bawan Allah yana nan a can Hausawa, ya ce wata rana suna zaune da Shehu Alharazi, ya ce Shehu ya yi alolar sallar la'asar, yana zaune, su biyu suna zaune, sai wani yaro sai ya wuce. Sai shehu ya ce da shi wannan bawan Allah, ya ce yanzu yaron bai fi shekara 7 ba, ɗan ƙarami ne haka, ya zo wucewa. Sai shehi kurin sai ce da shi, kai yanzu rigar wannan za ta yi ma daidai? Ya ce ta ina za ta, wallahi ba ta shiga jikina ba. Sai ce rigar ka za ta yi masa daidai?
Sai ya ce ai ba za ta yi ba, ya ce masa yawa, ya ta dinga jan ƙasa. Sai ce to shikenan, komai ya ƙare. Ya ce har suka rabu bai tambaye shi wai me kake nufi da wannan magana. Har yanzu sai ya tambaye ni. Na to ai ni ma ban san me zan ce maka ba. Me yasa aka ki tambayar sa a wannan lokaci? Yace kuma sanda yake gaya masa din, yace gani yake idansa kamar hawaye ne yake zuba. Ina cari rigarka za ta yi wannan ko tasa za ta yi maka? Yace ba wanda za ta yi kowanne. Yace shikenan. Hawaye kuma suka ci gaba da zuba. Me yake karantawa? Me yake ji? Wannan sai Allah. To kudubu da'iratul ahwal fa shine shugaban mu fa. Wannan wani fitila ce kurin aka haska mar. Me yake ji da wannan zance sai Allah. Saboda haka sallamawa ce a gare mu. Idan har Allah yake kai mu fagen fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Ina za a je? Wa yusallimu. To mu abin da muke so mu samu kenan. Allah ka sanya tukuncin da zaka ba mu a cikin wannan zama namu, ka sa mu kai muƙamin taslimi, ka sa mu sallama wa shugaba, ka sa mu sallama masa, mu samu luɗufi kuma mu samu albarkarsa, mu ci albarkarsa fi zahir wal batin. Albarkar nan tasa wacce bishiya wani almajirin Shehu radiyallahu anhu ce da shugaba ya ce wa inna ma ana qasimu wallahu yu'ti. Wai me wannan, me ma'anar qasimu ɗin nan? An ce Shehu Ibrahim yana kashin gidare da tashi ya zauna. Ya ce ai wannan rabon da yake yi, idan aka yi sakan ɗaya ganyen bishiya bai samu wannan rabon ba, zai ga ya faɗo ba. Sakan ɗaya kif wannan rabon ya ɗan kauce mar, za ka ga sauko yanzu ya ƙara amfaninsa ya ƙare. Saboda haka a cikin wani karatu Shehu yana faɗa, yace shugaba shine alƙasimu ɗin nan, mai rabon nan, wa inna ma ana qasimun. Yace amma akwai wani abu, duk wanda ita martaba walitaka kowace irin martaba ce, yace ba zai iya gano manzo Allah a muƙamin qasimu ba. Sannan sai dai a sallama masa. Ko mai martabaka ba ka iya idrakin sai a san da yake wannan rabon ba za ka gane shi ba, ba gane shi. Ƙara masa tsira da aminci Allah, ƙara mana son.